Wannan tahiya ta tahi kenan, ba abin da zai samu wannan tahiya. Shugaban ƙasa ba abin da zai same shi. Tahiyar nan tana nan daren daƙam bi iznillahi ta'ala. Kuma za mu tsaya ga Allah, za mu ci gaba da addu'a. Insha Allahu, ƙasar mu inda muke so ta kai kin ne ta kai. Insha Allahu sai ta yi cara. Don haka waɗanda suke so su rasa aikinsu, su ci gaba da yin yajin aiki. Ku ci gaba da yin yajin aiki, za a sallame ku, za a kawo sabi matasa waɗanda suke da aƙida ta kishin ƙasa, sai a sa su a ciki insha Allah. Makaranta ga su nan a Nijar kin, ga su duka digiri digirin gashi nan. To amma yanzu muna son masu digiri kuma da kishin ƙasa, sai a sa su. Kishin ƙasa da shine za a yi awo yanzu. Me yasa Iran ta ci gaba? Kishin ƙasa. Lokacin da aka yi juyin mulki wannan da aka kori gashi da suna wannan Muhammad Reza Pahlavi, wanda lokacin nan shi dan Turawa ne, irin su abin ne su o'o, da aka kore shi lokacin da Ruhullahi Khamenei ya zo, ya yi hijira ne lokacin da ya koma Horon shi. Daga Horon shi ya yi former kin jeune a Iran, ya ta turo musu leturori, sai da ya gina musu aƙida ta ginu. To a lokacin nan da ya zo aka mishi mugun tarye, daga nan suka kori duk 'yan boko aƙida da sauransu, aka komo aka fara la ilaha illallah, aka koma aka cakuɗa addini da siyasa, sai suka ci gaba Iran. Iran addini ne da siyasa, kuma Ayatollah Ali wannan Khamenei shi yake gaba da president. Wanda suka karanta boko, wanda ke karanta addini su suke gaba da su. An cakuɗa boko da addini, shi yasa Iran suka ci gaba. Kuma abin da yake sama addinin aka ɗora sama, ko makamansu da sunan Allah suke sawa, da Qur'ani suke sawa. Missile missile kinsu waɗannan ashahid kin wannan waɗanda suke dukansu waɗannan Alqudus da wani da gare su, kowace tana da ayoyi na Allah da aka sa mata wanda zai je ya ragargaza kafirai. Waɗannan duka suna da akwai missile da suke tana nan wanda kawai na libération kin birnin Kudus ne, saboda ils croient à l'eschatologie musulmane, sun yi imani da eschatology wanda ita ce ilmu akhir zaman. Abubuwan da suke nan suke faruwa a yanzu muna cikin eschatology, wani ilimi ne wanda yake fagagi ne wanda Afirka ba mu karanta shi. To wannan shine yanzu a bisa kan wannan missile kin nan an sa a wa ma ramaita iz ramaita, wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Wa ma ramaita iz ramaita, lokacin da kai jiwa ba kai kai jihon ba, Allah ne isar da jihon. Walakin Allah rama. Wa ma ramaita iz ramaita. To su suna ɗaukan Qur'ani ne su yi amfani da ita bisa kan science, bisa kan ci gaba. Mu kuma Laraba da muka je muka yi karatu, wanda suka yi karatu kai ƙasashen Laraba, sai aka kwaso aƙidu kawai na faɗa, na gaba, na makabula, na waye kawai. Wannan cece kuca aka bar mu da shi, shikenan. In aka zo ma duka za a yi, sai dai a muku wa'azi na mutuwa, na jin tsoro, na waye waye, ba za a muku ba na ci gaba, na science, na komi. Qur'ani duka akwai shi a ciki, siyasar akwai ta, komi akwai shi a cikin Qur'ani. Ko ba haka ba? Allah ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Ba Allah ya faɗi haka ba? To mu kiyaye. To dan haka zuciya in ta yi tsatsa, to sai ta kai ga saban Allah. To wannan shine. To Allah shine bayan ya ce tilka hududullahi, wannan bayan Allah subhanahu wataala ce ala wa inna likulli malakin hima, ala wa inna himallahi maharimuhu, sai ce ala wa inna fil jasadi mudhiga iza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. To yau zukatan mu ne suka lalace. Mu gyara zukatan mu a Niger, mu gyara zukatan mu, mu hudda hassada da baƙin ciki da ƙyashi. Shi yasa da shugaban ƙasa ce mu yi yahiya, ƙasar ne ce duka mun cuce ta, duk mun cuci ƙasar gaba ɗayan mu. Tun daga lokacin da aka ce aka yi independence, aka yi ta cuce-cuce iri-iri. Djibo Bakary, il a été persécuté par les blancs, par les wayannan les colonisateurs là, saboda ya so a yi gaskiya. Diori Hamani da ya ɗauko zancen uranium, me aka mishi? Aka mishi coup d'état rectificatif. A wancan karan na ce duka wannan coup d'état na bare ba na horon shi ba ne, manta ne in sa na bare. Na bare da na Général d'armée Abdulrahman Tiani, waɗannan su ne coup d'état wanda ba na horon shi ba. Duk sauran coup d'état na horon shi ne. Na bare ba na horon shi ba ne, saboda na bare abubuwan ne suka ƙi ci suka ƙi cinya tsakanin waɗannan Muhammadu Yusufu da shi da Muhammad Usman da marigayi Hama Amadou, suka kai suna cece kuce bayan conférence saboda immaturité politique a lokacin nan, suna ta faɗa iri-iri, aka rikita Niger. Ya kai aka yi wajen 2 mois ba a aiki, ba komai, komai ya tsaya cak. Muna tuni ababen ƙasa ta rikice. To a lokacin nan har ya kai don ka da gashi da suna Hama Amadou, Allah ji karan shi, da shi da Muhammadu Isu suka sayo Mama Usman gaba. A siyasa tashin hankali ce. To wannan fagagi wanda suke da sun san duka abin da ya faru, kawai mu huce shi. To wannan kun gani, a lokacin nan ne Bare ya zo ya kudeta, saboda abin ƙasar ta tsaya cak. Kuma da Bare ya kudeta, sai ya ɗauki haraka ta revolution, shi ma ya shigo gaba, ya so irin yanda aƙida su Cani da su Bare wannan da su Baba Tanja ya so ɗauke ta. Ina 'yan siyasa suka mishi ca da 'yan sandikakin wannan irin na lauya na wani wane ne, nous revendiquons wane ne wane ne, anti constitutionnel waye waye, suka shigo suka tada ma Bare hankali. Bare yayi wannan kinsu, suka ga babu yanda za su yi, horon shi ta sa hannu da sauransu, aka je aka kashe Bare. Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi. Ta duka yawanci duk kudeta yawanci da ake, kamar yadda nace muku, na hudda muku wa'annan guda biyu kin na Bare. Na mance wancan karan, tunda kullum ina ce muku abin da muka kuskure tuntuban harshe ne ko wani guri. A lokacin ina cewa wannan kin abin gashi da suna barrage de Kandadji, na ce tana 150 megawatt, wannan 130 megawatt ne. Kuma na ce in ka ɗauka barrage wannan na Kainji na Najeriya, duka abin da yake electrification bai huce 80 gashi da suna megawatt, a san megawatt ne duka abin da suke bamu duka. Shine ina gani abin da sai na ce ole da in ce 80 megawatt, ina gani sai na ce watt ne ko mi. To haka ne, saboda wata ran da gauga nake, saboda lokaci nake ci da yawa. Kuma wa'ansu abubuwan tunda ba wani tsara su ba ne ake yi, lafakar ba a rubuta ba ne ake, ana janyo su ne kamar da kaga shugaban kasa akan shi nake kawo muku tarihin wannan. To haka ne muke karanto muku su. To Allah ka sa mu dace. Kenan zaka iya ometrirkin wani abu ole da ka ce wani wannan sai ka abin ne kuma mutane suna ganewa. To dan haka kenan revolution wannan dole sai an san aƙida da alƙibla da aka fuskanta, sai an kawo wani abu wanda za a ɗarme zukatan mutane da shi. To a yanzu mu ƙasa ce ta musulmi. Da da aka yi kudeta, yanzu bayan wannan babban taro da aka yi, aka ce Niger c'est un pays musulman, ce n'est plus un pays laïque. Niger ƙasa ce ta musulmi, ba ƙasa bace yanzu ta laïcité ko ta kafirai ko ta wani waye, a'a, ƙasar musulmi ce kawai. Daga bayan da ake cewa République Islamique ma, in aka je gaba za mu sa ta sama ta faɗo. Me zai faɗo mu? Iran ta sa République Islamique, wannan El Mauritania ta kusan ma République Islamique ce. To menene mu ma zuwa gaba muna isa République Islamique? Wani ya isa ya hana mu? 99% musulman muke. Sai na ga waɗansu a cikin irin platform kin da nake ɗazuna ɗan jiho wani ɗan ƙalubale a bisa kan wannan harka ta lauya ake ta turo abubuwa. To in kun ce kaza kaza, to ya za a yi da zima, ya za a yi da waye? Ai kowa ba a hana shi ba ya addinin shi, kowa ba a hana shi ba. Amma dai Nijar ƙasar musulmi ce, kuma ba za mu ce ba ƙasa ce ta 'yan Shi'a ko ta 'yan ɗariƙa, a'a. Mu dai wa kazalika ja'alnakum ummatan wasada, alwasadiyya za mu yi a Nijar. Mu musulmi ne, voilà, amma ba mu wani bin wani, mu wannan 'yan sect ne na wani waye. In duk sectors kin da muka bi kuma akwai wata ƙasa ta Laraba da za ta yi tasiri a gare mu. Ba za mu yarda ba wasu ƙasashen Laraba su zo su yi ta gina mu masallatai da wani mi, daga nan suke shigowa da siyasar su. Ina gaya muku, la religion est utilisée de nos jours comme une arme géopolitique, même dans le passé. Ba na kawo muku ba duka tarihin duka abubuwan. To dan haka kenan mu gane. To irin da'awa ta alwasatiyya ce mu muke yanzu, babu wani zancen waye. Duk inda gaskiya ta zo a koma Qur'ani, a koma hadisai ingantattu, babu damuwa. Kuma Allah bai hana ba ku yi alaka, ku rayu ƙasa guda da ku da wanda suke Kirista ne, Yahudawa ne ma, da wanda suke bori, da wanda suka ce bisu bin Allah ma. Allah bai tirsasa manzon Allah ce dole sai kowa musulunta a Madina ko nimi. Dan haka mu gane da haka. Wannan ma da kuka fito ta ganin a wannan ba za ku sha ba. Ai wannan wani teran ne wanda ba yanda a wancan na siyasa ake wannan, in ka shigo nan ma in ka ce malami ne fa, sai ka sha zuwa sosai. Dan haka kenan duka manzan Allah ya rayu da wanda suke da addinin da wanda ba su da addinin, duk manzan Allah ya rayu da su, kuma ba wanda manzan Allah ya yaka in ba wanda ya yaƙe shi ba. A gane da haka. To shi yasa muke kullun akwai wasu hadisai an kawo wanda ake sa ana kirkiro su a danganta su ga manzan Allah, saboda shi wa'ansu in suka kwankwada kuma ba su da rarar da za su tace hadisin, sai su shiga jihadi, su ce a ce musu jihadi ne kuke yi, a ba su makamai su je su fara kashe ƴan uwansu. To Allah ka sa mu dace. Dan haka kenan ko a cikin addini muna da ƙalubale, a Afirka dai muna da ƙalubale, tunda ita matsala addini wahala gare ta. Kana taɓo ta, waɗanda su abin da suka je suka yi doktora a saman shi da wani, a su gani suke a ina za su yaƙe ka, su kuma za su taso su ce a waye wannan ɓatacce ne, baya da aƙida mai kyau, wannan ɗan biɗa ne. To Allah ka shirye mu. Addini c'est très simple. Allah bai sa tsanani a cikin addini ba, kama qala jalla fi ula fil Qur'ani: wa ma ja'ala alaykum fid din min kharaj, millata abikum Ibrahima hanifa wa ma kana min al mushrikin. Daw Allah ka samu dace. Dan haka kenan yau an shiga fagagi kawai na almajirai ko. To dan haka ina kira ga su waɗannan bayan Allah masu yajin aikin, waɗannan lauyoyin wannan, ku dawo cikin hayyacinku, wallahi ku dawo cikin hayyacinku. Waɗanda suka ce kuma sun huta wai za su yi su yajin aiki, wanda aka kora, To ku kuka ja ma kanku. Kuma waɗanda su ma suka ce za su yi taurin kai, su ma korarsu za a yi. Akwai sa ya matasa suna nan ba su da aiki da yawa, suna nan suna nema su samu a yi intégrer su, a yi wani waye da yawa. Yanzu za a buɗe hanya duka su shigo, masu kishin ƙasa. Amma duk wayannan masu waɗanda suke hawa suna babatun su, wallahi za su daina. Kal ku damu, wannan tahiya ta tahi, wannan tahiya ko wannan tahiya ta révolution ta tahi, kuma insha Allahu sai abin da Allah yi. Don haka wannan masu taka dokokin Allah, ku kiyaye, kuma mu gyara zukatanmu, saboda kun ji abin da wancan hadisi na manzon Allah yake faɗi. Ya ce lalle a cikin gangan jiki akwai wata tsoka wadda in ta gyaru, to duk gangan jiki zai kyau. Mu gyara zukatanmu shine ce ya ce lalle in wannan tsokar ta gyaru, wa inna fil jasadi mudga, ya ce ku saurara ku ji, ala wa inna fil jasadi mudga iza salahat salahal jasadu kulluhu. In ita zuciya ta yi kyau, to duka gangan jiki sai ya kyau. Wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Sai mi manzon Allah ya ce? Ala wahiyal qalb. Ku shurara, ita ce zuciya. Mu gyara zukatanmu 'yan Nijar, mu gyara zukatanmu 'yan Nijeriya, 'yan Chadi, 'yan Kamaru, 'yan ko'ina masu bibiya ta, masu jin Hausa. Mu gyara zukatanmu dan kasashenmu na Afirka, mu haɗa kanmu yanda Nasaru suka haɗa kansu, yanda Nasaru suka haɗa kansu. Don haka wannan shine abin da nake, saƙon da nake isar ma ga duka 'yan uwana na Afirka musulmi: mu haɗa kanmu, saboda ko a cikin addinin da aka rarraba mu, mun yi rauni, saboda a cikin rabuwar kai babu alheri. Haka manzan Allah ya faɗi, kuma haka Allah ya faɗi, ya ce kadda ku rabu. Da haka mu kiyaye wannan hasada da baƙin ciki da ƙeta da garinmu wannan a Nijar da muke gani, waɗanda suke baƙin ciki a yau suna ƙeta, suna nema ana haɗa kai da su da nasaru wajen a kawo mu cikas. Waɗansu nasaru suna biyan su, ana haɗa kai da su wajen a kama ƙasar su cikas, ƙasar su tana ci gaba. Da waɗanda suke hutawa suna ni comparison, wai duka duk wani abin da aka yi, wai kun ga wata ci gaban da ake yi fa. Kuna ga a yau a fadar shugaban ƙasa an taryi waɗansu mutane waɗanda suka zo, waɗanda an tura su mission a ƙasashen waɗanda na AES a bisa kan wannan projet namu, ɗan méga projet da gare mu na Salka Damna, dan mu sami indépendance énergétique. Wai ba za su fito su riƙa yayaɗa wannan abun ba, amma wai yanzu an zo an kare na zancen wace ce Ceinture Verte. Da na article 12 ne ake yi, article 12 kin yau wata ran a taɓo shi a wannan za ku daina duka. In an kare wannan kuma hallo yanzu aka shigo Ceinture Verte. Ah, babu imani, sun ma mutane waye chantage. Yanzu an kare, yanzu an shiga na lauyoyi. Lauyoyi za a kare da su, su ma duk inda kuka fito wallahi buku cin nasara. Bayan Allah a Nijar da yawa sun bi wannan révolution kin. Ku tayi ku ga ƙauyuka, ku tayi ku shiga wannan Yamai ne kuke ta hayaniyar ku duka, kuma ana maganin ku insha Allahu rabbi. Ku ji ciwon kanku, ku ji ciwon ƙasar ku. Niger avancée kin da ta yi, wallahi avancée ce na gaya muku, wadda shekaru in aka kwatanta su, wannan shekara 65 kin nan, shekaru 2 kin wannan da kuka yi shine kuke jin kamshin ku samu incin kanku a yanzu. Kuma wannan guerre économique ce ake mumu, shi yasa duk ake fasa mu pipeline, ake mu waye. Kuma har yanzu on sous embargo, muna ƙarƙashin takunkumi, amma avec tout ça bayan Allah nan suna aiki. Sojojin waɗannan, ku diba yanda suke zirganiya kullum, suna guje-guje. 'Yan siyasa haka suke muku. Yanzu ku diba wanda yake harka ta harka wannan na infrastructure, harka transport da sauransu, wannan Salisu Muhammad Salisu, bayan Allah nan kullun aiki ke, gadoji yin sa ake yi, hanyoyi kuna ganin shi wancan kwanan can a Diffa. Gashi wannan wanda na harka na orkin, wannan minister kin wannan shi ma na harkar mines, gashi nan ya tafi Samira, an ƙwace Samira, Somaïr an amshe ta, an yi nationaliser ƙinta. Shugaban ƙasa ce daman ita wannan souveraineté kin, ça passe avant tout par la nationalisation de nos ressources. A yi nationaliser kinsu par l'exploitation de nos ressources au profit de nos populations. Ku ba kwasan wannan kenan. Ba sa so, sun yi so a je a yi ta cece ku ce a dan a kawar da mutane ga abin da yake da alheri, ga ci gaban da muke samu. A'a, ku dibi can article 12 aka ce waye can, an yi waye waye, an kori waɗansu daga cikin Ceinture Verte. Ceinture Verte da aka yi ta dan a yaƙi hamada ne, kuma dan a ƙawata garin Yamai. Ba kwasan haka nan, kun san ba guri ba ne na wannan. Kamar yanzu wannan da aka je Zinder, wannan garin baki da aka je aka shifkan nan ta itace, yanzu sai a wayi gari bayan ko ɗiyanmu ko jikokinmu sun zo sai su share nan, 'yan siyasa su zo. To wannan aƙida za mu huddata, za mu karanta ma 'yan ƙasa tarihin ƙasar kuma da kishin ƙasar. Sabuwar Nijar ce ake ginawa, za a gina musu ita, a ɗarme musu ita da tauhidi da tsoron Allah da addini da son juna, da duk ɗan Nijar in ka ga ɗan Nijar a wani guri, ka ga ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya.
Shi yasa Rasha ta ci gaba, shi yasa Iran ta ci gaba, shi yasa China ta ci gaba, shi yasa duk waɗannan ƙasashe da suka ci gaba haɗa kai suka yi, suka riƙe wani abu na ƙalubale wanda suka san rushewar ƙasar su ce, suka tashi suka mance duk wata gaba da suke, suka sa ƙasa gaba. To wannan shine muke cultiver ga waɗanda génération da za su zo insha Allah, kuma za mu ci nasara. To Allah ka samu dace. To don haka kun gani na ci lokaci da yawa, akwai magana da zan yi ta Trump da aka yi rencontre kin Trump da shi da Putin. Wannan shine ake ce ma Conférence de Berlin 2.0. Wannan wata Conférence de Berlin ce aka yi a Alaska. Alaska ina ne Alaska? Alaska wata ƙasa ce wadda take tsakanin Rasha da Amurka. Kuma da Alaska mallakin Rasha ce, Rasha ta saida ma Amurka ita wannan ƙasa ta Alaska. An shigo siyasa ta duniya yanzu ko an bar fagagi na addini, to an shigo na siyasa yanzu. Don haka Alaska da Rasha ta saida ma Amerika ita. To yanzu a wannan Alaska kin ne aka zo aka yi wani haɗuwa na tarihi. Wannan rencontre, c'est une rencontre historique. Za a rubuta shi a bisa kan annales na histoire, za a rubuta shi. Kuma a yau Europe ta shiga uku. A yau wani albishir ne ga 'yan ƙasashen Afirka. Wannan sakamakon meeting kin nan albishir ne ga 'yan Afirka, ga 'yan AES musamman wanda suke neman samun incin kansu. Kuma yadda kullum nake faɗi da ƙarfin murya, AES ba mu da allié a yanzu kamar Rasha da su Iran kin nan da su abin ne gashi da suna da su Turki kin nan, su ne allié mu da China. China ma mu san irin tahiyar da za mu yi da su. Kowane ƙasashen daga cikin su wa'annan mu ne za mu san yadda za mu yi mu tahi da su da dabara da wayo, don yadda za mu hudda épingle mu daga cikin shi wannan jokin da ake yi. Iya ruwa hudda kai aka ce. To irin wannan ƙwararru muke so ku riƙa kawo shawara a bisa kan abin da yake na ci gaba na ƙasashen ku. In kana da ilimi, in kai wani lauya ne, ka je ka riƙa diba inda ake zaluntar ƙasar ka, sai ka je ka ɗauko code code kin naku na sakin layi da sauransu. Amma ba ka riƙa sakin layi ba a nan wanda gashi nan mu kuma sai mu ɗora ka saman layi ga inda Allah ya ce. A bisa kan sakin layi kaza, waccan loi kin an ce mata kaza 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 kaza, har ku je ku riƙa shiga loi dokokin Allah. To ya ishe ku haka nan. Dan haka Trump da shi da Putin da suka zo aka yi wannan rencontre kin, babu wani sakamako da aka hudo na cewa za a tsaye da yaƙi na Ukraine. Kamar yadda na ce muku lokacin da aka zaɓi Trump, masu bibiya ta, na ce muku Trump ƙarya ke yi da ya ce zai tsaye da yaƙin Ukraine a 24 a 24 hour, ya ce awa 24 ce zai tsaye da wannan yaƙi. Na ce ƙarya yake yi. Wayansu suka ji suka mini ca, kai dai baka san Trump, waye waye. Na ce ni na hi ku sanin Trump, tunda ni nan na rayu da Trump a nan Amurka, kuma ina bibiyar Trump ya kai shekara kusan 20, wanda na san aƙida shi, na san yadda yake, na san halayyar shi. To donc voilà, na ce muku bai tsaye da yaƙin wannan na Ukraine, kuma yaƙin Ukraine da Rasha ba wanda zai tsaye da shi sai Putin. Kuma a bisa kan Putin ya cinye yaƙi, kuma a yanzu Putin ya cinye yaƙi, il est en position de force. Saboda haka da ya zo ma yanzu da shi da Trump suka zo, kun gani da Trump ya tarye shi. Trump nan ga a bisa kan analysis ko fashin baki da ake, ko da yanda dan wannan wani zai gaisa da wani, za ka diba ka gani yanayin kallon huskar shi, yanayin hannun shi, yanayin geste kin shi, duka haka duka sai ka analyse kin su ka gane. To kun ga yanda shi Trump ya girmama Putin, da Putin ya zo shi ya je da gudu ya tare Putin, ya kama shi da hannu biyu, ya jijjige shi da murna da sourire. Kuma Putin ya zo da motar shi, limousine kin shi blindée, daga Rasha ya zo da ita. Amma duk da wannan bai shiga cikin motar shi ba, sai ya shiga cikin Donald Trump ya kawo motar shi blindée, shi ma limousine kin shi baka, ya ce ma Putin ya shigo. He Putin ya ce babu damuwa, mu shiga. Suka shiga ana dariya ana raha. Dan a gaya muku siyasa, ku gani dai ana zage-zage. Trump ba kullum kuna ganin shi ba iya zagin Putin, iya cewa zai mishi sanction. 'Yan Afirka ba su gane wannan. Akwai abin da ake yi a cikin talabijin, akwai abin da ake a bayan hoge. A bayan hoge kuna tare da mutumin, amma a cikin talabijin ko in ka fito social media ya kwatanta kamar buku tare. Wannan siyasa ce, kwarewa ce kuma wannan a siyasa. Ku riƙa gane da wannan. To wannan shine don ka abin da ya faru. Kuma ba kuna tuna ba an ce an sa mishi mandat d'arrêt, CPI ta sa mai mandat d'arrêt shi Putin. Ya aka yi ba a kama Putin ba? Ya aka yi Benjamin Netanyahu yake zawa Amurka ba a kama shi ba? Ai wannan Karim Khan ya sa mishi mandat d'arrêt, ya ce zai kama shi. Waye Karim Khan? Shine shugaba na wannan gashi da suna Cour pénale, gashi da suna na wannan gashi da suna na justice ki wannan CPI kin nan. To wannan kun gani, don ka dan a kwatanta muku wannan doka tana bugun masu karamci ne, masu ƙaramin ƙarfi. Shi yasa NIS yanzu suke nan suke neman ƙarfin, mu muke nan muke neman ƙarfin. Doka tana bugun talaka ne. CPI ko wani wane ne, duka wannan ana kama presidentin Afirka ne ko in su kaskantattu wanda ake gani ba su da ƙarfi, masu rauni, sai a kai su a ɗarme su a can. Amma Ta yi kaɗan ta kama wani président mai ƙarfi, ba ta iya kama shi. Putin ya zo Amurka, dan me ba su kama shi ba? Ba sun ce ana neman shi ba? A iya da mandat d'arrêt a duk inda aka gan shi aka ce a kama shi. Haka Netanyahu aka ce duk inda aka gan shi aka ce a kama shi, amma ya yi ta zawa nan Amurka, har Congrès American ya zo ya bada speech, ba a kama shi ba. To dan Afirka, ka ɗauki darasi a nan. Yanzu bayan hakan ga 'yan Turai yanzu sun shiga, suna nan suna cikin rudani, su Macron da su gashi da suna Starmer, wannan gashi da suna Starmer na Ingila, ga sunan duka suna nan dai. Yanzu su rasa abin da ke musu daɗi, parce sun so wannan guerre kin ta yi continuer, mais ina déjà yanzu Putin a bisa kan yanda ya ga dama za a tsaye da yaƙin, ya amshe Donbass da wannan Crimea kin nan, babu zancen ya maido su. Kuma in yanzu za a zo a sasanta wannan yaƙi, daman wa ya fara shi? Wannan yaƙi ba yanzu ba aka fara shi. Wannan yaƙi kai ka ɗauka ma tun bayan yaƙin duniya na biyu da ba a yi settling kin shi ba, ba a ƙare shi ba, shi ne yake continuity kin shi ne yake a yanzu. To ka kama tun lokacin da wannan Mur de Berlin da ake cewa wannan katanga ta Berlin ta tsage, da ake cewa ta tsage, ba wani abu ba ne. A lokacin da aka raba su, ai akwai Berlin East kuma da West, akwai da ake cewa Berlin de l'Est et de l'Ouest, wanda ake cewa ta yamma da ta abin ne ta gabas. To wannan shine a lokacin da aka zo Mur de Berlin kin ne hwaɗi, shine les années 90 91 kin nan. Shine a lokacin nan Gorbachev ya zo sun yi signer wani wannan da shi da abin ne Reagan. Don da aka zo aka yi signer, don ka ba za a sami extension ba na su 'yan NATO zuwa East, shine côté kin Rasha. To sai suka tada shi shekaru 3 da suka wannan. To tun daga lokacin nan aka fara wannan yaƙi na Ukraine. Ku gane, tun zamanin Bill Clinton. In kuna so ku gane wannan, akwai wani littafi da ake cema Grand Chessboard, wanda na wanga ne Brzezinski, wani ƙwararren ɗan siyasa ne na Amurka wanda ya zama Secretary of State na America. Wannan duka in kana so ka san wannan yaƙi na Ukraine, ka je ka karanta wannan littafin nashi. To da haka wannan shine siyasar abin da ke faruwa, siyasar duniya. Donc akwai ababe waɗanda za a gwada muku ne, amma akwai ababen da suke faruwa bayan fage. Kuma in ka kware kana bibiyar siyasar duniya, za ka gane a bayan fagen me ake faɗi. In suka huto ko magana da za su zo su bada irin wannan press conferences kin da za a yi, journalist su zo su kawo musu wannan micro su kafa musu. To daga sun fara magana, in dai kai kwararre ne kana bin siyasar ta duniya ka gane, to zaka gane wata waina aka toya a baya. To don haka wannan dai zancen Ukraine, déjà an nuna Ukraine bye bye, Amurka sun ka samu raba da su da Rasha. Wannan shine abin da ke faruwa, saboda Rasha ta zo da délégation na waɗanda suke 'yan business ne da 'yan duka masu neman abubuwa ne na ci gaba a nan Amurka. Yanda Amurka ita ma a lokacin nan da Witkoff ya tahi can Rasha, sun gamu da shi da gashi da suna wanga leur ministre des Affaires étrangères là, wanda shi ma lattijo ne, ƙwararre ne a bisa kan diplomatie. Ku bani sunan shi wannan. To ale sunan shi ya ɗan ɓace mini. Don ka haraka ce ta kasuwanci aka yi na ci gaba, abin da ya shafi harka ta petrol, ta gas da wani duka sun yi wannan, sun tantamana a game da shi. Kuma abin da ya shahi har ma da uranium, saboda yanzu horon shi Niger ta ƙwace mata uranium. Zancen Niger ma sai da aka kashi a table, ku gane, saboda wa ke ba America uranium? America tana dogara ne da uranium kin horon shi. Horon shi tana da uranium ne, ba ta da ƙarya ce, na Niger ne take sacewa, kuma da na Canada da Australia da Kazakhstan a gurin su ne Amurka. Amma Amurka tana sayan wajen kaso 30 ne na uranium ƙinta daga horon shi, sauran kuma kaso 10 can, kaso 5 can, kaso 15 a sauran Canada, Australia, Kazakhstan da sauransu. Amma mafi tsokal kaso gurin horon shi take saya. Horon shi ko tana da uranium ne, namu ne Orano kuma fa yanzu. To Général d'armée Abdulrahman Tiani ya ƙwace. 'Yan Niger, ku yi alfahari da wannan. To Amurka a lokacin ma da ta sa ma Rasha embargo ta uranium kin, a gurin Rasha take saya. Sai just lokacin da Trump ya zo aka dakata, saboda asiri ya tonu, aka ce ku kun ce kun sa ma Rasha embargo, sai les Français 'yan horon shi ne da sauransu, tunda horon shi ita kuma a lokacin ta shiga uku da Niger. Eh, suka ce kun ce kun sa ma 'yan Rasha embargo, to ya aka yi amma har yanzu kuna cinikin uranium da su? Mu mun sani ai ta garuwa ake huciya da shi. Daga nan aka zo aka wannan. Kuma Trump sai huto riƙa ce a zai ma Putin sanction waye, dan a nuna muku yanda harkar duniya take tahiya. Mu 'yan Afirka mu koyi darasu daga wannan abu da ya faru tsakanin Putin da shi da Donald Trump. To wannan shine abin da duniya take tahiya. To don kenan wa'annan shine irin ababe da suke faruwa yanzu a duniya a game da yanzu Ukraine dai zancenta ya ƙare, Rasha ta gama da Ukraine.
Don haka NATO tana nan gak da collapse, NATO ta kusa wargatsewa. Kuma Afirka, insha Allah mun kusa samun kanmu. AES, a wannan rencontre da aka yi, AES sosai za ta ci nasara a game da ci gaba da harkokinsu na ƙarfafa sojojinsu, saboda yanzu Union European da sauransu wanda suke tada musu hankali, an karya musu wata kafa. Trump ya karya musu kafa. Trump ai daman tun da ya zo, erreur kin da ya yi, akwai waɗanda suke cabinet kin shi. Aka ce ba a mugun sarki wata ran sai mugun buhadi. Waɗanda suke warmonger ne, masu tsananin san aje yaƙi ne, kamar su Marco Rubio, secrétaire d'État kin shi, wannan wanda na ce muku si c'est un Cubain, donc américain. Et donc voilà, Marco Rubio, kuma akwai su Lindsey Graham, waɗannan duka masu son yaƙi ne. To su ne kuma da a lobby waɗannan na Juif da sauransu, tunda su Yahuda suna so a ci gaba da yaƙin wannan, kuma da waɗannan kamfani na fabrication na armement, su ne NRA. Waɗannan duka su ne suka tura Trump, kuma su suka yi finance kin campagne kin shi. Kenan il n'a pas le choix. Mais amma yanzu déjà da ya ga échec kin, gashi nan ya gan shi kuru-kuru. Rasha tuni ta ci yaƙin wannan, ta ƙare, babu wani négociation. Yanzu kawai abin da za a yi négocier ne shine iyaka in akwai wani ɗan territoire wanda bata ida ba mamayewa, ta ida annexe kin shi, to ta bar shi kawai shine. Amma zancen yanzu abin da Putin zai dora musu a bisa kan table, to a komo zancen wancan abin da aka yi tun les années na 90 91, lokacin da chute kin mur de Berlin, da wannan katanga ta Berlin ta faɗi, babu extension kin NATO, a mai da ita wannan Ukraine ta koma neutre kenan, ba ruwanta da harkar wani zancen ta shiga harkar wani NATO ko kuma ta yi wani alaka ko waɗannan ƙasashe na NATO su kawo wani base militaire. Kun ga hatsarin base militaire. Amma mu za Afirka an kewaye mu, sai a kai base militaire a Cote d'Ivoire ko a Benin da sauransu, kuma mu muna kallo, kuma waɗannan 'yan ƙasashen za su ba da haɗin kai, wanda sai in menace a kama ko sojoji a bakin ƙofar ka gak. Dan me aka kawo su? Dan su tsare ka ne aka kawo su. To 'yan Afirka har yanzu ba su gane ba, su Talon ba su gane ba, su Ouattara ba su gane ba. To Allah ka sa mu dace. Mamaya ce, shine c'est pour vous contrôler, c'est ça la géopolitique. Eh mana, c'est le contrôle des mers, des terres da sauransu da abubuwa. Donc voilà, duka sun kai base militaire dans les régions stratégiques namu, sun ji sun aje. Donc voilà. To donc yanzu wannan daman an taɓa yin shi tun les années 1935, kamar irin wannan matsalar tare da Rasha da Amurka, zamanin Eisenhower, wani tsohon president na America, wanda lokacin nan Australia, Rasha tana cikin kamar Rasha ta wannan kintakwa. Donc après sai suka so su yi utiliser kin Australia su kai NATO a nan, tunda ita ma da wani ɓangare ne na Rasha. Sai suka so su kai abin ne gashi da suna base militaire da sauransu a nan. To a lokacin nan Rasha suka ɗauki action da suka yi wannan abin ne. Daga lokacin nan shi kuma Eisenhower ya ce to a maida ita Australia neutral, a maida ta neutral kenan da sauransu. Aka yi settle kin wannan case kin haka nan. To shi ma wannan na Ukraine haka za a yi, kamar lokacin Eisenhower 1935, haka ne za a koma insha Allahu. Wannan abin da zai faru kenan. To wannan shine, saboda waccan matsalar ta gida ta hi damuna, shi yasa kwanakin nan kuka gani wannan fashin baki na siyasa ta duniya na dan takaita shi, saboda akwai matsaloli da yawa a gida. Na hi focusing, na hi concentrate bisa kan wannan analysis kin ta matsalar namu na gida, saboda akwai diya waɗanda 'yan gidan nan dole ne sai ana zaburar da su, sai ana waye musu kai, sai kuma hallo ana faɗakar da su, don saboda irin hatsarin da suke nema su jefa kansu. Saboda alhamdulillah mu dai a Niger gaskiya akwai ci gaba. Moi j'ai beaucoup de l'espoir bisa kan wannan tahiya da ake yi. Insha Allahu nan da 'yan shekaru ƙasar mu Niger ta huce reni insha Allahu. To sai dai abin da ya dan faru a Mali da aka yi tentative na juyin mulki da sauransu, wannan ba ni da lokacin da zan shige shi. Kawai abin da zan yi, 'yan uwana na Mali su dai su yi a hankali, akwai matsaloli da yawa a Mali. Mais Niger alhamdulillah, Burkina ça va. Tunda nasarar nan sun rantse wannan AES kin sai sun ga bayanta, shine abin da suke yi. Mais a Mali akwai matsaloli da dama, suna da crise interne politique da sauransu. Akwai ababe da dama wanda kamar yadda na ce muku ba ni son shiga cikin irin waɗannan abubuwa ne. Yanzu in kare da matsala ta gidana da yawa in janyo hankalin mutane. Wanda suke wani comparison a kullun, wanda suke nema su yaƙi CNSP a Burkina an yi waye waye, avancée kin da aka yi a Niger, wallahi sun matallahi la fakara Allah Duka waɗannan ƙasashe babu inda aka yi avance kamar Niger. Kuma Niger a yau ƙasashen Turawa sun yi jin haushin Niger saboda Niger atouts kin da gare mu da yawa ne. Niger baka compare kinta da kamar Burkina. Niger girma gare ta. Abubuwan da Niger ta yi na exploit en 2 ans ba a gama shi da abin da waɗannan sauran ƙasashen 'yan uwanta suka yi. Amma dai alhamdulillahi, 'yan uwanmu ne, muna tahiya tare. Muna roƙon Allah ya sa mu ƙara haɗa kanmu, mu waɗannan ƙasashe guda uku, sauran su biyo mu, kamar su Chadi da Togon, duka muna so a haɗu. Kuma Allah ya ƙara sawa waɗannan abin ne waɗanda suke nema su kamu wannan, Allah ya tarwatsa su. Maƙiyanmu na ciki da na waje, Allah ya tarwatsa su insha Allah. Amma Niger bi iznillahi ta'ala sai ta kasance budurwa kyakkyawa bi iznillahi ta'ala. Mu ci gaba da sa ƙasar mu addu'a. 'Yan ƙasa, ku ci gaba da kawo goyon bayan ku a wannan gwamnati. Waɗanda suke nan suke ta hayaniyar su, ku ƙyale su. Wannan tahiya ita kaɗai za ta hudda mu. Yanzu ne muke neman 'yancin kai. Ku gane, da yawa waɗanda wallahi mun ta faɗakar da su suna kira ce wallahi mu da mun ji waɗansu sun ce kaza, sai su ce a haka haka ne, ashe a haka ne. Kar ku shurari kowa. Yanzu ai kun gani, in suka kare wannan, wannan suke zawa. Sun kare article 12, sun kare waye waye waye, ceinture verte, sun kare wane ne. Yanzu yau ana na lauya, sun zo sun kama ma lauya, gobe ma za su, har sai sun gaji sun bari. Muna nan mu iri irin mu suna nan da yawa, kuma mun yi encadrant su, mun yi forman su, suna za su yi maganin su da yawa. To Allah ka sa mu dace. Nasara tana tare da mu, kuma muna tare da Allah. Mu riƙe Allah, mu ci gaba da alƙunutu. Duk wani maƙiyin Niger, duk wani maƙiyin Niger, insha Allah sai ya fito a sarari, sai mun gan shi, kuma sai mun ga bayan shi insha Allah. Wuta hudda na kogo, duk sai an huddo su, kal ku damu insha Allah. Wallahi ba za su kai labari ba insha Allah rabbi. Duk wanda ya ce Allah zai ci nasara. Allah ka kare ƙasar mu, Allah ka kare Général d'armée Abdulrahman Tiani, Allah ka kare waɗannan ƙasashe na AES inda muke ganin fitintunu suna so su bullo, Allah ka yi maganin su, Allah ka rihe su, Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasashen mu. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shaiɗan. Yau hilin yayi tsawo saboda a bisa kan abin da ya shafi wannan matsala tamu ta gida na ɗauki kusan awa guda shi kaɗai ma kenan, an yi wajen awa guda da rabi. To bai komi, duka alheri ne, Allah ya sa ya amfane mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.